الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar 19 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama na 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makarantar ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ke na masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki rahimahullah. A kafin mu ci gaba da tafsiri, za mu karanto sujudu sahwi kamar yadda muka saba. Za mu tashi shafi na 43, gabar tambaya ta 41. Ma'amumun lan yafutu shay'un fi salati. Mamu ne yake sallah bayan liman, mai sallah bayan liman, ba abin da ya kubuce masa na sallah tare da liman, illa annahu nasiya an yaqula subhana rabbiyal azim, sai dai kadai mamun ya mance ya ce subhana rabbiyal azim, kuma gashi bayan liman, fin ruku'i, a cikin ruku'i. Wa ma hukumu zalika? Mai hukuncin wannan? Tambaya ce aka yi, mai sallah bayan liman da shi aka fara sallah tun da takabbara harama har ƙarshen sallah, duk da shi ake yin komai, ba abin da ya rasa. Amma dai kuma an zo cikin ruku'i sai yammance bai ce subhana rabbiyal azim ba. Me hukunci? Jawab: misalu zalika, misalin wannan, ma'amumun nasiya an ya ƙula subhana rabbiyal azim. Mamu mai sallah bayan liman yammance ya ce subhana rabbiyal azim a cikin sallah, fin ruku'i, a cikin ruku'i. Walan ya futu shay'un, ba abin da ya rasa a cikin sallah, ba abin da ya kubuce masa fi salati, cikin sallah. Hukuncinsa fala sujuda alaihi, babu wata sujadar rafkanuwa da zai yi ta ba'adiya ko qabliya, babu, babu. Fa in fatahu raka'atun, to amma idan ya rasa raka'a fa, au aktharu, ko hiye da raka'a ɗaya, qadaha, ya ranka raka'an nan da ya rasa tare da liman, thumma sajada lissahawi, sannan yayi sujadar rabkanuwa qabla salami, tun bai sallame sallah ba. Wannan hukuncin bako ne gare ku. Ki tattara hankalinki ki fahimci bayanin da ake yi, kuma shi abin da ya kawo ki gidan duniya addini. A yi mana shiru don Allah. Ke ce kina sallah bayan liman, da ke aka fara sallah, kabbara harama da ke ma an kai, babu abin da ke raka a farko ma ke same ta. Amma cikin ruku'i sai kin mance baki ce subhana rabbiyal azim ba. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ɗinan da ake faɗa, akwai ruwaya da ke cewa subhana rabbiyal azim shi yahi inganci. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim shi yahi inganci. Sai kin mance baki karanta shi ba. To me ya hukuncin ki? Aka ce in baki rasa kowace raka'a ba tare da liman, to babu gyaran sallah tare da ke. Sallah ki lahiya lau, sallah ki ba ta da matsala. To amma idan ke rasa raka'a ɗaya ko raka'a biyu ko raka'a uku tare da liman, raka'a guda ɗaya ki samu, Kuma cikin raka'an nan da ki samu ɗaya ko biyu ko uku, ke ba subhana rabbiyal azim ba ki rera shi ba a cikin ruku'i, ba ki karanta shi ba. Idan liman ya sallame sallah, mi za ki yi? Za ki zabura ki tashi ki kawo raka'o'in da baki samu tare da liman ba, ko raka'ar da baki samu tare da liman ba. Sai ki kawo wannan raka'a da baki samu tare da liman ba, ko raka'o'in nan da baki samu tare da liman ba, sai ki kawo su, ki zauna ki yi karatun tahiya, ki yi salati Annabi sallallahu alaihi wasallama, ki nemi Allah tsari daga abu huɗu. Ki nemi Allah tsari min azabin nar, min azabil qabr, ko ki nemi Allah tsari min azabil qabr, min azabi jahannam, min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Sannan in kina da buƙatar da zaki roƙon Ubangiji ki kara cikin sallah a tayi da ita, sai ki roƙa. Kana sai ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ke ƙare sallah. Ko ba haka ba? To nan inda matsala take, tunda ke rasa raka'a ɗaya tare da liman, ko raka'a biyu ko uku tare da liman, kuma raka'ar da ki samu tare da liman ke bar subhana rabbiyal azim, to lallai ilalla in ki tashi cika sallarki, in ki gama cika sallarki, sai ke yi ba'adiya wa min qabliya, sai ke yi qabliya ka yanke sallah mai sallah. Ana ganewa? Ana ganewa? Da sallar ki cikakka ki samu tare da liman, babu qabliya a kanki, sallamewa ɗaya zaki, liman ya ɗauke miki wannan kuskure da kin kai. Amma tun da ke samu ragin raka'a baki same ta tare da liman ba, raka'a ɗaya ko biyu ko uku, kuma kika bar subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i tare da liman, tare da liman kika bar subhana rabbiyal azim, to lalle in ki cika sallar ki sai ke yi qabliya, don ke yi ragin da ba a ɗauke miki ba. Amma inda cika sallah kika samu, wannan ragin liman ya ɗauke miki. Ka wani abu sai addini. Wannan yana gwada miki ba addini da ka, sai an je makaranta, sai an koya. Ku mai da hankali da karatu, ku mai da hankali da aiki da karatu. Ya Allah, ka sa don ku muke, ka tabbatar da mu akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambaya ta gaba: mamu yusalli zuhura, mamu ne mai sallah bayan liman, ana sallah azur ma'a imamihi, tare da limaminsa. Falamma qama al-imamu ila rabi'ati, lokacin da limamin sai tashi zuwa ga raka'a ta huɗu, jalasal ma'mum, sai mamu mai sallah bayan liman shi ko sai ya zaune, zannan, yana zaton, zannan minhu anna hadhihi ar-raka'ata al-akhira, yana zaton wannan ita ce raka'a ta ƙarshe. Sai ɗaya ya zaune, shi ko liman sai ya yi sama. Falamma alima anna al-imama qa'imun qama, lokacin da ya gane liman ya tashi tsaye, shi kuma gashi ya yi zaune, sai ɗaya zabu da tashi, kama, sai tashi. Walam ya fitu shay'un min as-salati, kuma babu abin da ya rasa a cikin sallah, komi ya samu daidai. Fa kaifa iza fatahu raka'atun fa aktharu, to yaya kenan zai yi in ya rasa raka'a ɗaya ko raka'a biyu? Ita ma wannan tambaya ku tsaya ku gane ta. Ke ce kina sallah tare da liman ta azuhur ga misali, tare da liman aka zo aka yi raka'a uku. In an yi raka'a uku, mi za a yi? Tashi za a yi ko a kawo ta huɗu? To ko da an kai raka'a uku, an kai kabbara a kawo ta huɗu, liman ya tashi ya kawo ta huɗu, ke ko sai kin zaci raka'a ta huɗu ta kuke, sai kin zauna. Sai bayan kina zaune sai ki ce ashe ya basan liman ya yi sama, liman ta huɗu zaka, ashe ni ta uku ta ne ɗauka, ashe ya basan, sai ɗai ki tashi ki cin mai. Kun gane? To idan ki bi shi an kai sallah, babu abin da ki rasa cikin sallah, lahiya lau, ba ki da gyaran sallah, ba ki da gyaran sallah, liman ya ɗauke miki. To mi za ki cewa yau Da a ce ke rasa raka'a ɗaya tare da liman ko raka'a biyu, kuma kika yi wannan kuskure, liman ya ta yi zuwa ga raka'a huɗu, ke kuma ke ɗauka ita a raka'a huɗu ɗin liman, sai ki zauna. Sai da ki zauna sai ki gane liman ya yi sama, ya yi zuwa kawo wata raka'a, kun ba ki samu cikakken sallah tare da shi ba, ko ya sake ki sai ke sake kawo wata raka'a. To yaya hukuncin ki zai kasance? An gane tambayar? Kun gane tambayar? Baki samu cikakken sallah tare da liman ba, ko da ki zo ya raka'a ɗaya, ki bi shi sallah, kuma aka zo ƙarshe shi liman ya tashi zuwa ga kawo raka'a ta huɗu, ke kuma sai ki yi zaune kina ganin ita ta huɗu ga liman. Sai da kin zauna sannan ki gane cewa ashe ba ita ta huɗu gare ba, ga ya tashi tsaye, ke ma sai kika tsalla sama kika cin mai. Yayyo salloli da kirkawoyi da komai ya kare, yayi tahiya. To in ya sallame sallah za ki tashi ki kawo raka'an nan guda da baki samu ba. To me ya hukuncin ki tunda ke yi zauna inda ba a zama? Da ke samu cikakkar sallah tare da shi, me a hukuncin ki? Sallar ki lahiya lau, babu gyara. To yau baki samu cikakka tare da shi ba. Jawab: ma'mumun yusalli zuhura ma'a imamihi, mamu ne yake sallah ta az-zuhur tare da limaminsa. Falamma qama al-imamu ila rabi'ati, lokacin da liman ya tashi zuwa ga raka'a ta huɗu, jalasal ma'mum, shi kan mamu sai ya zauna. Zannan minhu anna hazihi ar-raka'ata al-akhira, yana zaton cewa to wannan ita ce raka'a ƙarshe fa. Falamma alima anna al-imama qa'imun qama, lokacin da ya gane limamin sai ya tashi zuwa ga raka'a ta huɗu, shi ma sai ya yi mi, shi ma sai ya tashi. Jama'a, kun gane? Fa in kana lam yafuttu shay'un min as-salati, in ya zan ba abin da bai rasa kowace raka'a ba a cikin sallah, ba abin da ya rasa, fala sujuda alaihi, hukuncinsa babu wata sujada a kansa. Don nan na aka cewa wa sahawul ma'mumu yahmiluhul imamu, rabkan wadda bai cikin littafi wa magana fiqhu malikiya ne nake rerowa. Rabkanuwar mamu bayan liman, to liman ya ɗauke mai wannan rabkanuwa. Ashe akwai sharaɗi jama'a, sai da sharaɗin ya samu cikakken sallah tare da liman, sannan liman ya ɗauke miki rafkanuwa idan ki yi. Wa in kana qad fatahu raka'atun, amma idan ya rasa wata raka'a tare da liman kuma yayi irin wannan rafkanuwa, ya zauna inda ba a zaunawa, fa aka sar ko da raka'a guda ya rasa tare da liman, qadaha, to in liman ya sallame ya cika sallarsa, ya rankota, wa sallama, ya sallame sallarsa bayan ya yi tahiya, thumma sajada lisahwi, sannan sai ya yi sujadar rakanuwa ta ba'diya, wa sallama, sannan ya sallame sallarsa. Kuna tare da ni? Kun gane bayanin? Tunda ya rasa raka'a ɗaya ko biyu tare da liman kuma ya zauna inda ba a zaunawa, to idan liman ya sake ki, ba yana nihin sakin aure ba, ya sallame sallah ya baki dama ki cika sallaki, Hausa ce, kowa ya san ana haɗin wannan, ko ba haka ba? To sai dai ki tashi ki kawo raka'a ki. To da kika kawo raka'a da baki samu tare da liman ba, kika yi tahiya kika sallame, sai ke yi ba'adiya saboda wancan zaman da kika yi inda ba a zama. Min ajalil julusin lazi zadahu, a dalilin zaman nan da an ka ƙara shi, asna alqiyamil imam, a lokacin da liman yake tashi tsaye, ilar rabi'ati, zuwa ga raka'a ta huɗu. Wannan hukunci baƙo ne gare mu, an gane? Domin mu abin da muka sani cewa ɗaya aka yi muna a fiqhun malikiya, wa sahawul ma'mum yahmiluhu al-imamu, rabkanuwar mai bin liman, to liman ya ɗauke mai. Ashe jama'a akwai bayani. Bayanin shine liman yana ɗauke miki rabkanuwa idan ke samu cikakken sallah tare da shi, ko ba ka ba? Liman bai ɗauke miki rabkanuwar da kika yi idan baki samu cikakken sallah tare da shi ba.
Kika yi rafkanuwa tare da shi, ana hau magana tare da liman kika yi rafkanuwar fa, ba wadda ki ke ɗaya ba bayan liman ya sake ya ban son wani da kalmar ga ta saki jama'a. Bayan liman, eh? Bayan liman ya sallame zaki kawo cikon sallarki. Ba wannan ai kowa ya san duk abin da ya faru ga sallah sai ke gyara ta, don ba tare da liman kike ba yanzu, liman ya riga ya sallame ki, yanzu ke ka gyaran sallarki. To ana magana liman bai gama sallah ba fa, bai sallame sallah ba, kika yi kuskure a cikin sallarki. To in ke samu cikakken sallah, alhamdulillah, babu wani gyaran sallah da zaki. In baki samu cikakken sallah tare da liman ba, to nan na adda magana, kuma magana mai harshen damo, magana mai harshen damo jama'a. Domin tambaya wadda mun fara karantawa yanzu ta farko, tambaya ce take yi magana dangane da abin da ya shahi subhana rabbiyal azim, abba ki karanta ba bayan liman. In ke samu cikakken sallah, babu gyaran sallah. In sai ke kawo raka'a guda ko raka'a biyu, to lallai sai ke yi qabliya don ke yi rage. In dai subhana rabbiyal azim ɗin nan tare da liman a daidai ke karanta shi, kuma baki samu cikakken sallah ba, to lalle sai ke yi qabliya kayan ki sallah mai sallah jama'a. An kama wannan ko? Na biyu, idan ke samu cikakken sallah tare da liman, sai kika je kika zauna ga raka'a ta uku, shi ko liman ya miƙe ga raka'a ta huɗu, kina zaton raka'a ta huɗu ce sai kika zauna, shi kuma liman ya san raka'a ta uku ce yake, sai ya miƙe zuwa ga ta huɗu ɗinsa. To abin da ya wajaba gare ki, in ke samu cikakken sallah, babu wani gyaran sallah, lahiya lau. Amma idan baki samu cikakken sallah ba, sai ke kawo wata raka'a bayan liman ya ƙare, to abin da an wajibi a kanki sai ke yi ba'adiyya. Kuma nan ba'adiyya za a yi, don ƙari na kin kai ke ƙarin zama inda ba a zama. Idan liman ya sallame sallah ta kika tashi kika kawo cikon raka'ar da baki samu ba, abin da an lazim gare ki sai dai ki yi sallame sallah ki bayan ki yi tahiya da abubuwan da ake yi, sannan sai ki sujada ba'adiyya, sujadai guda biyu a turmuje hancin shedan, ba sai an maimaita karatun tahiya ba, sai dai a sallame. Ana ganewa? To wannan shine. Ina ganin ko shi wannan tambayar ma sai mu kwana gare ta ko. Na yi mamaki tunda an ka fara ba ku rubuto tambaya game da sahau ba, ban ji dai an karanta ba, sai dai in tana nan cikin takardu. Kuma yana da wahala a ce an fahimci matsalar kwabo da kwabo. Ku yi tambaya. Yanzu azumi ko mun daɗe kwana nawa? Kwana 9 azumi. Sannan tafsiri muna ba da dama a je a yi kitso, a yi lalle, a yi suffa, a yi wanke-wanke da abubuwa. Kun ga dole mu ɗan tsallake muku kwana 4 ko kwana 5 kahin sallah, mu dakata tafsiri, ku je ku yi waɗannan shirye-shiryen, ko ba haka ba? To kaga ya kamata ku halbo tambayoyin da adda muhimmanci a yi ƙoƙarin walwale su. Allah ya datar da mu. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Suratul Baqara, aya ta 148. 148 za mu tashi a yau insha Allah. Walikullin wijhatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, har yanzu dai muna nan cikin bayanin alƙibla da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake muna, alƙibla ta Ka'aba, wadda ita ce alƙibla ta gaskiya da gaskiya, ba alƙibla ta ƙarya ba ta Yahudu da Nasara. Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikin bayanin wannan alƙibla da yake mana sai yake cewa wali kulli wujhatun huwa muwalliha. Kowane ɓangare yana da inda ya dosa ga alƙiblarsa.
Kowane ɓangare yana da inda ya dosa ga alƙiblarsa, yana da inda ya fuskanta ga alƙiblarsa. Fastabiqul khairat, saboda haka ku yi tsere a cikin ayyukan alkhairi ya jama'a. Ya ku mutane masu imani, Allah na kiran mu mu yi rigangantu zuwa ga aikin alkhairi. Fastabiqul khairat, saboda haka ku yi rigangantu zuwa ga aikin alkhairi. Daga aikin alheri duk ki zabura ki kama jikinki ki yi. Wai wata ta lokacin da bata san kai ba, an buɗe makaranta ga ana karatu, 'yan Hizba suna share makaranta, suna mopping, sai wani abu ya faru, sai an ka ce mata, an kai mata faɗa, an kai mata magana, sai ta ji haushi, sai ta kalli 'yan Hizba ta ce, "Ke a 'yar baƙar wahala, wallahi ni na yi ƙarhin in zauna ina shara." To ga Allah na cewa fastabiqul khairat, ku yi tsere a cikin aikin alkhairi. Da kun san alkhairin da ke cikin sharan makaranta, da ba ɗalibar da ka yadda makaranta ba a sa ta cikin shara ba, sai dai a yi ƙuri'a. In waɗanga sun kai shara yau, gobe waɗanga su yi. Irin falalar da a cikin aikin alkhairi, duk da zaɓi ne na Ubangiji, sai Allah ya so ki, ki faɗa cikin gwagwarmayar abin da za ki samun falala mai gwiɓi a ranar gobe alƙiyama, sannan ya ka kaɗa ki cikin wannan. Allah ka kaɗa mu cikin ayyukan alkhairi. Don haka in baki yi shara ba, to aljihun ki yi shara, ki zanka taimako da jinƙai. Ba dole sai makaranta ba, jinƙai jama'a. Can ango ku ita jinƙai, ita jinƙai, ita jinƙai. Haka Allah ya kaso, fastabiqul khairat. Yan tuwahinki masu ɗan kyawo, kuna da hali, mijinki ya yi miki wasu sababbi, sai ki dibi waɗanda ba su da shi, sai ke kuma ki ɗan ba su waɗanda ki faranta musu rai, su ma ranar sallah su sa suna yi, suna kallawa, suna jin daɗi. Allahu akbar. Haka Allah yake so. Ba sai atamhar da zaki badawa da an sa ta sati 2 ta ce ɓar, ta yi dariya, ta ke ce. A'a, waɗanda ke kwalliya da su masu kyau, amma haka ki ba da tuwahinki sai mijinki ya yadda. Ba a ba da tuwahi sai da izinin miji. Miji wani, kaga tuwahin ga ina son in ba wata boyar Allah, ita ma mu horanta mata rai, mi kace? Sai ɗaya kalli tuwahin sai ce, "Wagga atamhar aje ta ɗauko waccan." Yana yiwa, yana yiwa, ko ba haka ba? Don watakila shi gare shi in ki kwalliya da ga atamhar ya yi ganin shawarki. Ba batsa muke ba, muna faɗar addini ne jama'a. Ana ganewa ko? Bisa ga waccan atamhar, waccan in kissa ke ka ganin kyawun abinki, shi bai ganin kyawun ta. To ki mai kwalliya da abin da ya ganin kyawu. Kuna ganewa ko? Shikenan sai a ɗauka sai a bayar. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Duk inda kun ka kasance sai mutuwa ta riske ku a can ta ɗauke ku. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Duk inda kun ka kasance sai Allah ya zo da ku gaba ɗai. Jami'an a nan malamai suka ce wannan yana gwada lahira aka magana nan. Duk inda muka kasance a gidan duniya, a gabas ko a yamma ko a kudu ko a arewa ko a cikin teku ko a bisa sahara ko a cikin benaye, kaga aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Kaga wannan aya Allah na gaya mana mu kama jikinmu, gidan duniya dai ba gidan zama ba ne, domin duk inda muka kasance, in ji Allah, mutuwa sai ta riske mu, ta shaƙe mu, ta makure mu, shikenan mu mutu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin benaye masu dogon tsawo, bene mai hawa 100. Akwai gidan sama hawa 100 cikin duniya ko babu? Akwai. A ƙasar Amurka akwai tagwayen ginoni masu hawa 100 100, wanda annan World Trade Center suke kiran wurin, World Trade Center, cibiyar ka hada-hada kasuwanci ta duniya ta riba, don riba ta aka yi wurin nan. Kun gane? Hawa, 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 hawa har 100 an kai su guda biyu, wannan 100, wannan 100, ko kuma yes, wannan 100, wannan bai da kai 100 ba, ina tsammani in ba na manta ba. Haka an kai su. To ko a can kun ka shige, mutuwa sai ta iske ku ta ɗauko ku. Kun gane? Akwai wani mawaƙin Hausa mai waƙan mutuwa, ana ce mai Sama'ila Koko. Ina jin daɗin waƙa ta yi akan mutuwa. Yana magana, shi ya iya waƙa.
Dan yana cewa sai ya faɗi mutum da aikin da mutum ka yi, sai ce bai ko gama ba ta makure shi ya mutu, ta cimma mai hawan keke bai kai kaza ba ta makure shi, ta iske tica yana cikin harkar teaching ta makure shi. To haka nan dai ya iya waƙa. Kuna ji ne ana saga rediyo. Waƙa tana da kyau, mutum na sauraron ta sai ya ƙara jin nutsuwa, ya ƙara jin cewa to lallai ku duk waɗanda da ya haɗi ba wanda bata faru ba gare su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Wannan lafazi na wujhatun ma'anaha mutaqarab, domin wujhatun da wajha, ay li kulli wahidin minan nasi jaha ya yatawallaha, kowane mutum yana da ɓangaren da ya fuskanta, shi ya fuskanta. Akwai jihar da kowa ya fuskanta, ko ba haka ba? Kamar bayanin da mun kai, mutanen gabacin duniya in za su sallah yamma za su kallo su dubi Ka'aba. Mutanen yammacin duniya in za su sallah gabas za su kalla su yi sallah. Mutanen kudanci ga Ka'aba arewa za su kalla. Mutanen arewaci kudu za su kalla. Mala ya ce wa haza shamilun lil jiha alhissiyya wal ma'anawiyya. Wannan ya haɗe wato fuskanta ta abin da ake iya taɓawa da kuma abin da ga ma'ana ne ake bashi wannan, ga ma'ana ake bashi wannan. Domin kun ga misali mutane duk sun yi saɓani ta inda suke fuskanta fi salatin a cikin sallarsu. Tunda bai yiwa yanzu mu mutanen Sokoto za mu sallah mu ce mu fuskanci arewa ko mu fuskanci kudu, tunda ba can Ka'aba take ba, gabas take. Bai yiwa mutanen Amerika da a yammacin duniya su kuma a ce su kalli kudancin duniya, ba zai yiwu ba, sai dai su kalli gabas. An gane abin da ke cewa ko? Wannan kaga hisiyun ne. Don haka akwai waɗanda gabas suke kallawa, akwai waɗanda kuma ba gabas ɗin suke kallawa ba. Akwai saɓanin mutane, ikhtilafun nas kazalika fi ittijahihim fil amali. Akwai yadda ma mutane su ma suna saɓawa a ayyukansu jama'a, ko ba haka ba? Yanzu ga shi kun hito kun fuskanci makaranta, wata yanzu da ta hita gidanta ofis ta yi wurin aikin gwamnati, wata da ta hita gidanta shago ta yi ko kasuwa ta yi wurin hada-hada kasuwancinta, ko ba haka ba? To kaga likullin wujhatun huwa muwalliha, kowa yana da inda ya dosa, duka jama'a kowa da inda ya dosa. Wata da tabbar gidanta yau asibiti ta yi, wata da tabbar gidanta yau wurin tafsiri ta yi, ga kunan kunto wurin tafsiri. To haka duk wannan ya shigo ciki. Kamar misali abinda ake son a gwada mana cewa dai Allah ya yi tsarin mu cewa za mu fuskanci abinda duk mun ka fuskanta na addini ko na mu'amalar mu. Akwai ma'anawiyya wadda ake iya badawa ga wannan fassara cewa mutane kuma ai sun sassaɓa ga addini. Wali kullin wujhatun huwa muwalliha, ga kowace jama'a, ga kowane ɓangaren mutane suna da addinin da sun ka fuskanta. Ana mai wannan fassara kuma, wani musulunci, wani yahudanci, wani Christianity, wani maguzanci, wani ɗiba albarka. Bai ce addini ya kai ba, amma ɗiba albarka ta ya kai, don wannan ɗiba albarka ta sai musulunci. Kowa, in ji Allah, kowa yana da addini da ya fuskanta yana yi. Wannan fassara ita ma malamai suna bayar da ita. Huwa muwalliha, wadda shi yake fuskanta. Ana iya bi ƙasar lam, huwa muwalliha. Ana iya bi fatahin lam, huwa maulaha.
Muwallaha kai, huwa muwallaha, sai a yi salamu alif, sai ya zama ismul maf'ul. In an salamu alif ya zama ismul maf'ul, amma in an ce muwalliha ya zama ismul fa'il. Wannan ƙa'ida ce ta nahawu, ba layin ku ba ne, mu je gaba dai. Daga cikin fa'idar da za mu cewa, wato duk da ba mu kai magana fa'ida ba cikin tafsirin wannan aya, aina ma takunu, a duk inda kun ka kasance jama'a. Me aka ni da duk inda kun ka kasance? Shine kuna cikin tudu ko kuna cikin ruwa ko kuna bisa dabba ko kuna cikin jirgin sama, babu inda mutum yake inda mutuwa ba ta iska ta iske shi. Shi yasa shi Sama'ila ko kuɗin nan Allah ya saka mai da alheri, kamar aya gata ya kalla sai yayi waƙa tai dan yayi hodi har ƴan kumbun a holo bai hodi ba, bai bari ba, sai da ce ta bi mutum ta makure ta kashe, bai kai ba sai shi mutu. Haka nan inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai. Wannan jumla ce khabariya muakkada da inna fi kulli shay'in min wujuhin, ta kowace huska da mutum ya fuskanta. Fi kulli shay'in min wujudin, min mawjudin kai, ta dukkan abin da akwai samamme a duniya, to Allah yana da iko akai ne. Abin nan ma'alumi ne, kun san shi au ba ku san shi ba, kaddara shi ake yi, to Allah na da iko akai ne. Babu abin da yake gudana face da kaddara Allah. A kun ga daga nan za mu gani alƙudratu, mun samu wata siffa wadda take tsayar da Allah alƙadiru ne, shi Allah alƙadiru ne, saboda Allah yana aikata abin da ya ga dama ba tare da kasawa ba. An gane wannan? To daga cikin fa'idodin da za mu samu a waɗannan ayoyin, annal umama qad ikhtalafa manahijihim, lallai al'ummomi manhohin inda sun ka dosa yana sassaɓawa. Wa in ittafaqat ala asalin wahidin, ko da abin ya haɗu ga asali guda, musulunci. To amma sai ya zama na wanga gabas zai dibo, wanga yamma zai dibo, wanga kudu zai dibo, wanga ina, wanga ina. Wa huwa islam, shine musulunci. Musulunci sai shi haɗa mu, amma sai mu zo yin sallah, wata in ta yi kabbara harama, ta ɗora hannunta akan ƙirji tana sallah. Idan za ta ruku'i ta yi kabbara ta ɗaga hannuwa, wata ta yi kabbara ba ta ɗaga hannuwa ba, ga abubuwan da dai shari'a ta yadda da su. Haka nan daga cikin fa'ida da muka samu, annal insana yajibu alaihi an yattabi alhaqqa aina ma kana. Daga wannan aya mun gane ashe wajibi ne ga mutum ya bi gaskiya duk inda ta hito. Ba ki ce a'a ni mallam wane ne yadda da shi, in ba shi haɗe gaskiya ba ban karɓa. Musulunci bai yadda miki ba. Gaskiya ko shedan ya haɗe ta ana karɓar ta. Ba ya ka annabi dai, shedan in ya haɗe gaskiya ana karɓar gaskiya. Don shedan ya haɗe gaskiya annabi ya ce a karɓa sallallahu alaihi wasallama. Wata rana Abu Hurairah an ba shi gadin abincin sadaka, yana gadi, yana gadi, yana gadi, yana dan angaje, sai ɗaya ga wani mutum ya taho ya saci abincin nan. Amma harko bai gane ba, sai dai gare an yi sata, bai gane wanda ya sata ba. Karo na biyu sai ya hwake, sai ce sai ya kama wanda ka ɗiba abincin gada annabi ya bashi gadi sallallahu alaihi wasallama. Ana nan kawai sai ɗaya ga wani ya to ɗiba abinci, sai ɗaya ya riƙe shi. Da ya riƙe shi sai ya ce dakanta, ka yi hankuri, ban sakewa, kuma zan faɗa maka tunda ni aljani ne, ga abin da in kun ka karanta zai zama tsari da kariya tsakanin ku mutane da mu. Kaga ayatul kursiyu ɗin nan, aya ta 255 a cikin suratul baqara, wanda yake karanta ta zai samu tsari da kariya daga sharrin mu. Shikenan ya ce ya yi hankuri ya sake shi, shi kuma ya faɗa mai wannan laƙani, sai Abu Hurairah sake shi.
Sai Abu Hurairah sai ta waye, sai ya iske manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, ya ce na gane ɓarawo na. Ya ce ka gane shi? Ya ce na kama. Ya ce eh, ashe kaji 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 kaji. Ya koro mu annabi sallallahu alaihi wasallam bayani. Ya ce kuma kaji ma abin da ya faɗi. Ya ce ga aya nan, ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. In mutum na karanta ta zai zama tsari gare shi daga shedannu. Me annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ya yi gaskiya abin da ya faɗi. Ayatul kursi tsari ce tsakanin mutane da aljannu, ya faɗi gaskiya. Amma da ya ce maka bai dawowa, ƙarya yake yi, sai ya dawo. Abu ya ce ni ko sai na gani, gobe na yi sai ya dawo. Ya ce ba ka ce ba ka dawowa ba, ga ka Allah ya kamma. An gane? To don haka ke mai addini, duk inda gaskiya take, in ki gane gaskiya ta, kama ki haye ɗaram, ki riƙe abinki. Wannan shi an musulunci. Kakki ce malam wane annau, malam wane ba nau ba. Gaskiya ga bakin kowa ta hito a riƙa, kuskure kuma ga bakin kowa ya hito a aje shi. Duk wanda kika son malami ki yarda da shi, kin fahimci wani abu da ya faɗi kuskure ne, an yi shi ƙarfin hujja, yake ce to mu da muna son malam, wallahi Allah ya saka mana da alheri, amma ba mu tare da shi nan, muna bisa inda hujja take. Wannan shi a addini kuma shi a musulunci. Kun fahimci wannan? Haka nan daga cikin fa'ida da muka samu a wannan aya, wato a'a, cikin bayanin da muke yi na wajaba ga mutum cewa ya bi gaskiya duk inda take, wala yanzu ila kasratil mukhalifi, kada ki ɗora kallon yawan waɗanda sun ka saba, kuma wala bi ƙillin, kada ki ɗora kallon ƙarancin waɗanda suke bin shari'a. Annasu ala kaza fa kaifa ashuddu anhum, mutane sun kasance akan abu kaza, yaya zan zama shaz, zan zama wanda ya ƙibin su ga rinjayen mutane sun bi abu. Abin nuhi, in gaskiya ta bayyana gaskiya, ko mutane 'yan kaɗan an riƙe da gaskiya, da ki riƙe gaskiya, ba ruwanki da ɗaruruwa da dubban mutanen da sun kaƙi gaskiya. Shi aka nufi. Kun gane ko? Ba ki cewa a'a, yaya zan zama shaz, in zama saniyar ware daga inda dandazon jama'a yake. A'a, ba a haka na a musulunci. Dandazon jama'a ba shi a hujja ba. Hujja wahi ƙarhin dalili daga Allah da manzon Allah, sai ki bi. Bal yajibu alaihi an yattabi alhaq, wajibi ne mutum ya bi gaskiya duk inda ya same ta, tunda Allah ya ce wali kulli wujhatun, kowa yana da inda ya dosa. Wani ya dosi shi ho ba Allah ya kabi ba, ina jama'a sun ka yawa, subhanallah, ina jama'a gari sun ka yawa. To yanzu duk a ce duk jama'a gari ba su gane ba, sai 'yan tsirarun mutane sun ka gane daidai. Ina manya-manyan gingima gingiman malaman sun ka bi, sai ce to shi shi na nan tare da su manyan-manyan malaman nan, ko akan kuskure ne, wanda musulunci bai yadda miki wannan ba. Musulunci ya yadda miki duk inda gaskiya take ki kama take haye daram, wannan shine daidai. Kowa yana da inda ya fuskanta. Kuna ganewa? Ilimi da yawan ilimi.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد من الأرض فاتبع هواه.
Dan dawo, walakinahu
ولكنه أخلد من ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه وكان من الغاوين.
ila al-ard. Allahu akbar. Labari na Allah ya kaito mana na wani gingime min malami da an kai, ubangijin da ya bashi ilimin sai da ya ce mun bashi karatu ko abin da aka karatu. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha. Karanta musu labarin wani gingime min malami da mun ka bashi ayoyinmu na ilimi, ya kwankwaɗi karatu kwankwada.
Fansalakha minha, ya sonce daga cikin karatun nan kamar da maciji ka sonce daga cikin salintarsa. Kuna ganin salintar maciji ai ko? Maciji sai ɓamɓare wani abu na jikinsa, shi ya hita daban, shi kuma wannan salintar ta zama tafi iska, ya sake toho wata fata. To haka wannan malami ya yi ma ilimi. Fa atba'ahu shaitan, da yayi haka ba shi ka bin shaitan ba malamin, a'a, shaitan ka biya tai kamar kare. Sai shaitan ya koma kare yana kaɗin bindi, duk inda malam yayi yana biye da shi, don shi shaitan ya ga abin da ya ƙarhi ne. La hawla wala quwwata illa billah. Fa kana min al-ghawin, ya zamo cikin halakakku inji Allah. Allah ce ai ina walau shi'ina, da mun so, la rafa'nahu biha, da mun daga daraja ta da ilimin nan da mun ka bashi fa. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ina ya rabke ga ƙasa, ya danhware ga ƙasa, ya ki tashi ya bi abin da Allah ya ce. Wattaba'a hawahu, sai komo son zuciyarsa yake bi, ba abin da Allah ya ce ba, ba abin da annabi ya ce ba. Don haka shikenan, duk da ada ya ce shi bai bin Allah, bai bin annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama irin wanga malamin, sai ya ta haushi kamar kare. Kai ko ga rediyo, eh, ban ji ba. Ina zuwa Allah ramma, wani ɗan sharhi na daga son yi. Sai ki taji ne ga rediyo yana ta haushi, bai da bambanci da haushin kare, babu aya babu hadisi, haushi ɗai shi ka yi. Ba a ganin girman mutane, ba a ganin darajar mutane, ba a san albarka masu albarka ba. Shi ta haushi, shi ta haushi. Karanta aya, karanta hadisi in ka isa. Babu, sai dai shi ta haushe haushe ne. Fa masaluhu ka masalil kalb. Allah ce misali ne kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhath. In kai ɗauki ka ɗauko sanda ko duci ka ce za ka buge shi, sai ya taimaka haushi. Wow, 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 wow. Duk sadda ya ji kana cewa annabi aka bi, ba abin kowa sai annabi, sai ya yi haushi. Da zaran ka ce a zo a bi Allah ta hanyar annabi, kar a bi hanya ta hanyar wani waliyi, sai dai ta hanyar annabi, don ko shi waliyin sai ya bi annabi sannan Allah zai yarda da shi. Sai a yi ta haushi, wow, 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 a yi ta surutu, babu aya babu hadisi. In tatruku yalhath, kuma ka ja bakinka ka yi shiru, ka ce to jama'a makarantar Darun Nisa Nabi sallallahu alaihi wasallama, ku tsaya ku yi arwalla da annabi ya arwalla. Yanzu muna nan a wani zamani wasu arwallarsu ba irin ta annabi suka yi ba sallallahu alaihi wasallama, domin wanda ya arwalla ya wanke hannun dama sau uku wuyan hannu, ya wanke hannun hagu wuyan hannu sau uku, bai yi irin arwalla annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya yi arwalla ya shafa kai ya sake taɓa sababbin ruwa ya ƙwalƙwala ga kunne, bai yi irin arwalla annabi ba. Kaga baka ambace shi ba, ko ka ambace shi? Kai mutane ka kira kace su to su bi annabi, yanzu shi na kama haushi. Yan sabon addini, abin gana an ka iske ga magabata duk sun zo sun ce ba abi ne. To kai da ka karantar da abin da shekara 1400 shi a sabo, ko mai karantar da abin da ko shekara 200 bai da rubuta ba? Da kai da ka karantar da magana annabi da wanda ya karantar da magana shekara 100, wa nawa a tsoho? Na annabi a tsoho. Kila kun gane abin da ka nufi. Allah ce zalika masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatillah. Wannan shine misalin waɗanda bi ayatina, misalin waɗanda suna ƙaryata ayoyin mu, inji Allah. Duk wanda ya ƙaryata ayar Allah, komi yawan ilimi ne, wanda bai da karatu sai ya gane hin wallahi mallan kame kame ɗaya na shi kai babu hujja. Duk yayi karatu ne ya tashi awa guda bai intintajin hujja wadda zaki gamsu da ita ba. Kice ni wallahi duk surutun gare ni ban gane inda yayi ba. Amma da ke zo inda aka faɗin gaskiya ɗoɗar, Allah ya ce, annabi ya ce, yanzu kina kamawa. Yanzu an ce ga wanda annabi ya arwala ke ji, kuma a ce miki ga ruwaya na a cikin Bukhari ingantatta, a Muslim. Sai da an ka yanzu na haɗi a Buhari akwai, a Muslim akwai wanda annabi ya arwala a cikin Sahih Buhari, a cikin Sahih Muslim, a cikin Muwatta Malik, duk akwai wanda annabi ya arwala na haɗi. To shi da yake irin waccan tsohuwar hanya ta arwala da yake cewa ita tsohuwar hanya, shi kawo inda take cikin littafin musuluncin to bai da. Amma duk haka aka koya muna arwala duk muna yara, hakku duk haka aka koya muku arwala, sai mu kidawa ga abin da a daidai. Ba su da hujja jama'a. Allah ya sauƙaƙe. Kuma sai mun yi ta faɗi, in mutum na musu ya zo a zuba karatu, mu ba malamai ba ne, amma ka ɗauko littafi ka gwada mana inda karatun da aka yake, mu mu ɗauko mu gwada maka. Ba shi kenan ba. To in mutum na da hujja da ƙarin hujja, kowa bai tsoro, kuma zai dire ga gaskiya. Saboda haka wannan abin da an wajibi gare ki, kowa faɗi gaskiya duk inda ta hito, ko shaiɗan ne, sharɓe abin ki riƙe inda gaskiya ta. Ba aikata nan ba. Haka nan daga cikin mutane, fa minan nas Man yahdihi Allah ta'ala fa yakunu tijahihi ila al-haq. Cikin mutane akwai wanda Allah ya kai mata gamtakatar ya shiryar da ita, kullun inda ta fuskanta zuwa ga gaskiya, lalaben gaskiya take ta kama. Kuma ku lura, abinda a gaskiya Allah ya ce, annabi ya ce. Duk abinda ya saba ma Allah da manzonsa ba gaskiya bane. Allah ya ce abu hori ne, wani ya ce baki ne. To kaga kai da ji ka san na Allah shi a gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu hori ne, wani ya ce baki ne. Kai da ji ka san na annabi a gaskiya, shikenan. Akwai da Allah ya mata gamdakatar, shin dai mi annabi ya ce, mi annabi ya yi, da an haɗa mata na annabi ta ce to na annabin nika so ya ishe ni, dama guri na Allah shi haɗe ni da shi lahira sallallahu alaihi wasallama. Allah ka haɗe mu da shi, ya Allah ka haɗe mu da manzonka sallallahu alaihi wasallama a lahira, ya Allah ka haɗe mu da manzonka sallallahu alaihi wasallama a lahira. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yukhazzala, wanda ake yarbar da shi kuma a batar da shi. Wa yakunu tijahihi ila al-batil, sai ya kasance shi kullum inda ya fuskanta bata, bata ita ce yaka lalabe ne, ita bata yaka nema. Bai bukata a karanta mai Qur'ani abinda Allah ya ce, bai bukata a karanta mai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sun ka inganta. Shi abinda yaka bukata a faɗa mai mina na su shehi sun ka ce, shi shehi wurin wali mina na an ka faɗi, a faɗa mai mi wali ya ce shin yaya, da an faɗa mai shi ihin to shi ne ka son ji ihin to yayi yayi yayi. To akwai waɗanda haka Allah ya aje su suko saboda shari'a ta Allah ce. Fal wujha allati yattabi'uha al mushrikuna, wato abinda mushrikai suke fuskanta, wal yahudu da yahudu, wan nasara da nasara, wa ma ashbahu zalika, da waɗanda suke kama da haka, wannan ita ce fuskar su. Kun gane ko? Daga cikin fa'idar da muka samu, wujubul musabaqa ila alkhair, wajibi ne a yi gudu a yi tsere cikin aikin alheri. Ba a son mutum ya zauna ana ta aikin alheri ke rabke hannuwa, tunda Allah ce fastabiqul khairat, ku yi tsere a cikin aikin alheri. Jama'a, daga nan ne nake cewa ba ana neman kuɗi don a more gidan duniya kaɗai ba. Ya halatta ke nemi kuɗi don ki more, amma ba don kakki don wannan manuwa kaɗai. A'a, ana neman kuɗi don a gina addinin Allah, don a taimaki addinin Allah. Haka matan sahabbai sun kai rayuwa. Fastabiqul khairat, ku yi tsere a cikin ayyukan alkhairi. Yanzu ga muna Allah ya kare mu, muna da natsuwa da kwanciyar hankali, ba mu da balbalin bala'i kamar wanda wasu jihohi da wasu garuruwa suke ciki. Allah ka yaye musu. Me kike yi kullun kullun na kwabo ya shigo ki, in dai mijinki zai yadda? Taɓarya za ki sa a turmi ki yi surhe, ki wanke surhe a biya ki, ki sai 'yan akuya ki ko 'yan maraƙa ki ki yi kiyo da zimmar ki taimaki addini da maraƙan nan, ki ga taimakon Allah. Maraƙa ta cika ta kai, ki sayar da ita ki ansa kuɗin nan, ki sake sawo wata ko ki sake sawo wasu 'yan kuɗin nan, ki ɗiba ki taimaki wasu marayu ko wasu talakawa da ba su da gaba ba su da baya. Fastabiqul khairat, ku yi tsere a cikin aikin alheri. Ko ki agaza ma iyayenki in ba su da ƙarfi da wannan abin da kinka tanada. Fastabiqul khairat. Ko ki taimaka ma mijinki ga wasu abubuwa da sun ka sha gaba ne, kila yana da yare ci makwance, harkar da yake yi ko kuɗin da ke shigo su sun yi karanci, ke ma ke yi kirshe ke kama yin abin da za ki samu rahamar Ubangiji. Mijinki na gode Allah da ya bashi ke, yana wance Allah dai shi miki albarka, shi gafarta ma uwayenki, wance yadda kika taimaka mini Allah shi taimake ki duniya da lahira. Fastabiqul khairat, ke yi tsere a cikin irin wannan aikin alkhairi. Ko ke samu wata 'yan marainiya ke an ɗauke da karatunta da abincinta da tuwahinta, lokacin aurenta yayi ke agadonta da 'yan katihota da 'yan kayan ɗaki da kayan kicin. La hawla wala quwwata illa billah. Fastabiqul khairat, ku yi tsere a cikin aikin alkhairi. Wannan ho shine Allah yake nufi fa. Jama'a, Qur'ani wa ya zo don shirye da mu, kuma ga shiryan nan yana ta faɗa muna. Allah ka ba mu ikon kamawa hannu bibbiyu mu yi.
Maganar miƙe ƙafa, ba ki yin wata harkar da wani abu yake shigo ki, kwabo ka shigo ki, in dai ba mijinki ya hana ba, ba ki da wannan jama'a. Wata in ban da baccin banza babu abin da take yi, ko makaranta ba ta zuwa, ta yi ta baccin banza, ba ta amfanar da kanta komai. Ai wadda ta san kanta a anguwarta, idan akwai waɗanda matan da suke da hali a gidajensu suna ba da wankin tufafinsu, ita da kanta ka ce wance ana kai wankin ki nesa da sauransu, kawo ki zan ka biya na ni ine miki. In ke faɗa ma mijinki ya ce ki an so ki yi, ko ba haka ba? Akwai wadda mijinta bai bari ta yi wanki, ko ba haka ba? Akwai wadda mijinta na bari ta yi wanki. To sai ki an so wankin wata a tsada ce, ki wanke ki aika mata. In har gogewa ake yi, ki wanke ki goge, a biya ki kuɗin ki, ki kimshi abin ki, ki asusu. Taimakon addini tashi, ki sa hannunki ciki mana. Wata kaji za ta sai ta yi kiyo, ana so yadda dusa ana ba su, ko ba haka ba? In sun ka kai ta sai suwa ta sake sawo su, kina samun yan kuɗin shiga. Wata lalle ta iya irin yan suffa ɗin da ake yi, sai a ɗaura zakkuwa gidanki kina yawa mutane, kina samun ɗan yan kuɗin shiga. Wannan abin da musulunci ke buƙata kenan. Ba daidai ba ne mace ta zauna ta rabke hannu a halin yanayin da ƙasarmu take ciki. Wata saƙa take yi, wata 'yan hulluna take yi, irin hullaga taɓa ni ka sha hadisi, sai ta saƙa 'yan hullunanta dozin 3, dozin 5, ta ba mijinta, ta ce kai min sabuwar kasuwa ka an so min kuɗi, sai an so mata, ta ce da ce in ka so ka so min siliya. Wata ɗinkin tela take yi, kuna ganewa? Wata abubuwa take yi irin nasu na mata ko wasu 'yan jikkuna haka. Amma dai magana ki zo ki rabke hannu, wannan kuskure ne jama'a, wannan kuskure ne. Yana da ku san abin da kuke yi don unhwanin kanku da kuma addininku. Ke ga in kina da kwabon kashi ba ki da matsala, ke dan ɗora shiga adashinki na naira 20 20, naira 50 50, naira 100 100 100, in ki kwasa sai ki fara tunanin miza ki abin ya ƙaru. Akwai wadda cikin sana'a da take yi, mijinta zai je aikin haji, sai ce to wane, kuɗi na kaza suna isa in ta aikin haji? Sai ce kuɗinki kaza, yanzu ke dan jarin gada agare ki ya kai haka na? Tace eh, ka san na ba da kuɗi an sai mini tonka ko busasshen tumaturi ko an sai mini kaza na aje, an ce yanzu farashi ne kaza kaza, kaga yan an sai ina samun naira miliyan 1,300,000, sannan nan ga hannu ina da naira 600,000, suna isa in yi aikin haji? Sai ce to abin da za a yi, kawo naira miliyan 1 ni in cika miki saura sai mu tafi tare. Ke ga in ki dawo kina da jarin sana'a, ba ki yi gaba ba, ke je ke ɗauke farali kuma ke dawo kina da jarin ki, ana ce miki hajiya. Amma kake ta don a ce miki hajiya, ki je don ibada da Allah ya ɗora miki ta aikin hajji. Allah ya muku albarka. Niyya, in mutum na da niyya ƙwarai, Allah ka taimakonsa. Yanzu wata jin ta kai tabɗi, yoci ni tara kuɗin da hannu ta aikin hajji. Kina da niyya haka nan, kwara ya addu'a, Allah ka cikewa. Daga cikin fa'ida da muka samu a wannan aya akwai albalaga, wato atama, tunda an ce fastabiqul khairat, ba a ce muna istabiqu ilal khairati ba. Istabiqu, ku yi ta tsere, ilal khairati, zuwa ga aiki alkhairi. Sai an ka ce fastabiqul khairat, ku yi tsere da alheri. Subhanallah, ku yi tsere. Wannan ba karamar balaga ba ce an ka gwadi a wurin nan. Don haka a yi ta rigangantu ga aikin alheri. Har yanzu daga cikin abin da za mu iya lura da shi, za mu samu bayanin wannan aya da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ihdinas siratal mustaqim. Na'am, kaga ihdinas siratal mustaqim yayi daidai da fastabiqul khairat. Dama kuna aikin alherin ko ba ku yi? Kuna yi, amma sai Allah ce to ku yi tsere ga alheri mana. Dama ihdinas siratal mustaqim, dama akan shari'a kuke, amma kuma sai kina ta roƙon Allah ya dawamar da ke akan shari'a, ko ba haka ba? Kullum sai ke ce Allah ka dawamar da ni akan shari'a a kowace raka, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka dawamar da ni akan shari'a. Ya Allah ka dawamar da mu akan shari'a. Haka nan daga cikin fa'idar da an ka samu, ihatatullahi ta'ala bil khalq aina ma kanu. Allah ya kewaye da halittunsa duk inda suka kasance.
Halittun Allah ya kewaye, Allah ya kewaye da sanin halittunsa. Allahu akbar. Allah ya kewaye da sanin halittunsa. Aina ma kanu, duk inda suna kasance Allah ya san da su. Kar ki yi tsammani akwai wata halitta Allah wadda bai san da ita ba. Wata rana za ki je cikin kusurwar gidanki ko kina share haka, sai ki ga wani ƙwaro wanda baki taɓa ganin iri ne ba. Ki tsaya ki sa tsintsiya ko karin tsintsiya ki ɗan tattaɓa shi, gashi ɗan ƙarami haka, ki ga kyawo ne ya baki shawa, ki ga yadda yake tahiya, ki ga wanda aka yi mai zanen halitta tai. To da ke ga haka sai ki hararo ki ce yanzu ubangijin da ya yi wannan ya san da shi wanga abin nan wurin ga da shike, sannan ya san da ni yanzu ga ne ina taɓi ne. Sai ki ƙara ganin girman Allah. Shi yasa idan mutum yana sanin Allah kuma yana damfara zuciyarsa ga sanin Allah, to Allah na yi mai kariya da katangar ƙarhe da shedan. Duk wanda shedan ya zaburo ya hizge shi ya kai shi ya baro, ina sai Allah ya hana. Daga cikin fa'ida da muka samu, al-isharatu ila al-ba'th. Aya ta yi mana ishara cewa za a tayar da mutane bayan sun mutu. Za a tayar da mutane bayan sun mutu. Li'anna al-ityan bil jami' yakunu yawm al-qiyama. Domin da Allah ya ce aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a, duk inda kuma kasance Allah zai zo da ku gaba ɗai. To gaba ɗai wannan yana gwada alƙiyama ce jama'a. A ranar lahira za a zo da mu gaba ɗai tun daga Adamu alaihi salam har ƙarshen duniya. Ashe wannan ya gwada za a tayar da mu bayan mun zauna cikin kabari. Tunda kuma muna da aya da ta gwada wannan, minha khalaqnakum ko wa fiha nu'idukum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Minha khalaqnakum, daga ƙasa mun ka halicce ku, wa fiha nu'idukum, daga ƙasa a ƙasa za mu maishe ku. Daga ƙasa mun ka halicce ku bi khalqi abikum Adam. Adamu daga ƙasa an halicce shi, shine kakanmu. Wa fiha nu'idukum, cikin ƙasa za mu maishe ku, ku zama almaqaburi na ba'dal maut, duk wanda ya mutu a turbuɗe cikin ƙasa. Kun gane? Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga ƙasa za mu sake hitar da ku wata hitawa ta daban. Ashe za a yi alba'su ba'dal maut, bayan an mutu duk Allah zai tada mu. Allah ka tashe mu cikin nasara. Haka nan cikin fa'ida da muka samu, isbatu umumi qudratillah, ikon Allah, ƙudurar Allah, tsarin Allah shine ƙudura. Tsarin Allah ya game komi, babu abin da ke taya ba cikin tsarin Allah ba jama'a. In abin cishi kin je kina yi, Allah ya tsara. In aka san abin cishi kin je kina yi, to dai da tsarin Allah wannan abin ya faru gare ki. Babu abin da ka taya ba cikin tsarin Allah ba. Gashi ko mun to ga wata gaba mai ɗan nauyi wadda mata ba su santa ba, ta abin da ya shahi irin wanga bayani, kuma gashi ana gwada lokaci yayi. Ko mu shige ta ko mu tsaya a ci gaba? Na'am. A idan muka diba za mu gani cewa Allah babu abin da ka taya ba da shi ba, tunda an ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Bi ma'ana wa qad qala Allah ta'ala wa ma kana Allah liyu'jizahu min shay'in fis sama'i.
وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Wa ma kana Allah liyu'jizahu, ba abin da ka yiwuwa ba ne ga Allah wani abu ya gagare shi, min shay'in na wani abu, fis samawati a cikin sammai wannan abin shike, wala fil ardi ko a cikin ƙasa wannan abin shike, babu abin da ya gagare Allah, babu shi. Innahu kana aliman qadira, lalle shi Allah masani ne mai iko akan komai. Babu abin da ya gagare Allah jama'a, babu abin da ya gagare Allah. To wannan aya tana gwada mana hunaka kalima, akwai wata kalma Yaqulunaha ba'dun nas, wadda wasu mutane suke faɗatta, suna cewa inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala ma yasha'u qadir. Wannan kalma inna Allaha ala ma yasha'u qadir kuskure ce. Lallai Allah ga abin da ya so mai iko ne. Inna Allaha ala ma yasha'u qadir, lallai Allah ga abin da ya so mai iko ne, mai ikon zartar da shi ne. To in bai to abin da bai so ba, bai da iko akai ne? To wannan kuskuren kalma ce wadda take yawo a bakunan mutane. Daga cikin dalilin da yasa kuskure ce, li'annahu khilafu itlaqin nas. Wannan magana ta cewa Allah mai iko ne ga abin da ya so ya zartas, ya saba ma zahirin nas. Don ga ayar Qur'ani, wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Babu abin da ya gagare shi. To kuma ya za a cewa abin da yake da iko bai gagara tai? To hala akwai abin da bai da iko akai ne? Idan babu abin da Allah bai da iko da shi. Kun ga wannan kuskure ne. Haka nan na biyu, li'annahu qad yufhamu minhu at-takhsis al-qudra. Idan an ce Allah mai iko ne ga abin da ya so, kenan an keɓance ikon Allah ga abin da ya so. Wannan kuma keɓance ikon Allah a haka, a ce wa ma lam ya sha, a abin da Allah bai so ba bai da iko kenan gare shi, kenan shi aka nuhi. Wannan kuma kuskure ne. Wa haza la yanbaghi, wannan bai yiwuwa. Haka nan idan muka diba za mu ga cewa annahu qad yufhamu minhu mazhabul mu'tazila. Idan an ka ce Allah mai iko ne ga abin da ya so, hanya ce ta masu aƙidan mu'tazilawa. Aƙidan mu'tazilawa mummunar aƙida ce wanda suna da abubuwan da sun ka ƙudurce da su da alƙadariya. Alƙadariya waɗanda suka cewa babu ƙaddara, sun kore ƙaddara kwata-kwata, babu ƙaddara, wai abu sai ya faru sannan Allah ka sani ne. Waɗanga mutane ya an kira sallah shiga masallaci suke yi. Mu'tazilawa kuma su ne waɗanda sun kai ma Aliyu ɗan Abi Ɗalibin tawaye sun ka balle, ko sun kai ma Imamu Husaini tawaye sun ka balle. Kuna ganewa? Suka ƙibin shari'ar musulunci suka fanɗare. To su suke da irin wannan magana, suke cewa inna Allah azza wa jalla la yasha'u af'alul ibad. Lalle Allah bai da buƙata da ayyukan bayi, bai sanin ayyukan bayi. Lalle Allah bai sanin ayyukan bayi. Fa huwa gairu qadirin alaiha, kuma Allah bai da iko akan ayyukan bayi. Jama'a, hankali bai ɗauka wannan magana. Mummuna aƙida ce a ce wai Allah bai sanin abu kahin ya faru, sai in ya faru sannan yake sani. Duk wadda an makarantar ga tun kahin Allah shi halicce ta da shekara 50,000, Allah ya san yau 19 ga watan Ramadana daidai karhe kaza za ki shigo masallaci ki zauna a yi karatu, lokaci kaza za ki yi ta. Allah ya san da wannan. Ba wai sai yanzu da ki taho ba sannan Allah ya gane ta, a wance ta to yau, to ga ta can ta to masallaci. Wallahi Allah ya karhin haka. Wala hadha yanbaghi an nutlaqa ma atlaqahu Allah li nafsihi. Saboda haka ya zama wajibi mu furta abin da Allah ya furta ga kai ne sake ba kaidi. Fa naqulu, sai mu ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Haka Allah ya ce, lalle Allah mai iko ne bisa daukacin dukkan komai. Haka za mu faɗi, bai yiwa mu canza daga haka fa. Ana gane ko? Saboda haka Allah Ubangiji subhanahu wata'ala mai iko ne bisa komai. A aƙidarsu su suna da aƙidar cewa babu ƙaddara, sun kore ta. Ɗan adam shi yake yin abin da duk ya yi sannan Allah ya san ya yi. Wannan kuskure ne, ya saba ma aƙidar Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A aƙidar nan, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai.
Babu abin da Allah bai sani ba kahin faruwar abin da sadda abin ka faruwa da bayan faruwar abin, duka Allah ya san abin wanda zai kasancewa. Wa ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya kewaye da sanin komai. Yanzu abin da zaki yi in ki ban makaranta wurin tafsiri, Allah ya sani, gashi ke baki sani ba. Ko da ga tunaninki ke tsara ga abin da zaki yi in ki bari, to Allah in ba shi ya tsara ba, da ke zo na Allah ka kasancewa ba naki ba. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so ka kasancewa, wanda Allah bai so ba bai kasancewa. Kuna ganewa? Yau kina da nuhin ki miyar goro ko miyar alayyaho ko ta ayayo, ko ba haka ba? Kuma kina nuhin lalle ce wannan da za a yi miki kenan. Idan Allah bai zaɓi wannan gare ki ba, ɗayan biyu: ko dai a ce wane a yo miki wanda ba shi ba, kuma ba a hurhurowa, saboda wanga Allah ya zaɓa miki shi za a ci. Kuma mijin kina yadda ya ce wannan ga sai da kice mai, to ina mai guro kai ka to so ma wanda aka ce so mai guro ce ki ni na mun ce ne so alayyahu. To alayyahu an ka ce zaki ci, ya zaki na Allah ya kasancewa ba nake ba, ko ba haka ba? Ko kuma a je sayan abin da an ka ce a so a yi miya, sai a ce ai ba a samo shi ba, sai a so wani abu. An gane wannan ko? Mun yi imani da haka. Babu abin da yake gagarar Allah, kuma babu abin da yake yiwuwa ba tare da yadda Allah da amincewar Allah ba. Duk abin da ya tabbata, Allah ya tabbatar da shi. Duk abin da ya ƙi tabbata, Allah ya ƙi tabbatar da shi. An gane wannan ko? Insha Allahu gobe sai mu ɗora cikin bayanin aya ta tahi da kuma bayanan da za su fito. Ina ganin sai mu kwana a nan. Abinda muka yi daidai, Allah shi karɓa mana, kuskure Allah shi yahi mana. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.